Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Inda Cici tana kallon su ya ce a baki, ya ce a baki wannan, ta karɓa ta yi musu godiya suka fice. Suna ficewa ta wuce Umma da su kaka da ke tsakar gidan, ta shige ɗaki ta samu loko ta buɗe envelope ɗin. Kuɗi ne a ciki naira 15,000. Nan da nan ta zare 10,000 ta tura a ƙasan akwatinta, ta mayar da biyar cikin envelope ɗin. Kafin ta fito su kaka har sun fara shirin gyaran nama. Tana fitowa ta miƙa wa Umma kuɗin ta ce 5,000 bayar, ga ta nan a siyo mai da magi da itace a soya nama. Ta karɓa tana taɓe baki, 5,000 kuma duk wannan uban naman me 5,000 za ta yi? Sai dai kawai a yi maleji. Haka ya bayar. Ai shi kenan, bayan sallar ma ai dole a nemo shi ya zo a san matsayin auren naku don a samu ki koma. Kaka ta ce gaskiya kam, shi ma kuma ai bai kyauta ba, da girman ka matarka ta yi yaji amma ka kasa bin sawunta. Ta ba wa Umma kuɗin ta juya ɗaki don ta gama yanke shawarwari, ko ba su neme shi ba ita ma za ta neme shi. Da an sallace za su koma makaranta, kuma ba daɗewa za su fara final exam, duk da ita tana da spill over. Idan ta zauna a nan kuɗin mota ma ya isa ya sa ta kuka. Gashi kuma in tana can sai ta fi samun natsuwar yin karatun. Nan da nan Umma ta nemi ɗan aike aka fara shirin suya. A haka Sauda ta shiga hidindimun sallah ranta babu daɗi saboda hankalinta ya koma ɗakinta. Gashi kuma kullum yara suna tambayar ta ina abbansu, yaushe za su koma. Duk shekara kaka ta saba ranar washegarin sallah sai ta je gidan sarkin Kano ta yi ziyara abokan arzikinta, kuma ta tsaya ta yi kallon sarki. Hakan ce idan baka yi wa sarki gaisuwar sallah ba to ba kai sallar ba. Bayan rasuwar kakansu Sauda a nan cikin gidan sarki ta yi aure, kafin daga baya shi ma mijin ya rasu ta koma gidan su Sauda wajen 'yarta. Sun yi zama na mutunci ƙwarai da mutane, don haka duk washegarin sallah sai ta je musu yawo. Yau ma haka ta shirya ta yi kwalliyar sallarta, sannan ta yi sallama da mutan gida ta nufi gidan sarki. Bata saba dawowa da wuri ba, don haka babu wanda ya neme ta. Can gefen magariba aka kira Umma a waya aka sanar mata kaka ta gamu da tsautsayi, doki ya taka mata ƙafa har an kai ta asibitin Murtala emergency. Nan da nan Umman ta shirya ta sallami su Ummu da Sauda ta tafi asibitin. Yatsun ƙafarta ne guda biyu suka karye, sannan kuma da ta faɗi ta bige a ka. Binciken likitocin kuma ya nuna jininta ya hau. Don haka bayan Umma ta je aka gama gwaje-gwaje sannan aka kwantar da ita. Yayan Umma ma ya zo da shi da 'ya'yansa, don haka shi ya biya duk wasu kuɗaɗe da ake buƙata. Sai da aka ba su ɗaki sannan Umma ta kirawo yaya Ummu ta ce ta dubo wa kaka kaya a ɗakinta, ta haɗo da abinci da sauran kayan buƙata ta kawo musu. Har ta miƙe za ta haɗa kayan Sauda ta ce kin san me ya Ummu, bari kawai na kai musu kayan ki zauna da yaran. Ta koma ta zauna. Kin taimaka wallahi, don ba ƙaramin gajiya ne ba, don ni na soya kusan duka naman nan. Sai da ta gama shiryawa sannan ta shiga ɗakin kaka don ta ɗauko mata kaya. Katifa ce a ɗakin wadda take lulluɓe da zanin gadon mai fulawoyi. Daga gefe kuma akwai tebur wanda aka fi sani da center table, an tura shi jikin bango da 'yan tarkacenta a kai. A jere ta teburin kuma akwai tsohuwar sif mai ƙofa biyu wadda a ciki ne duka kayan kaka na sawa suke. Ta ƙarasa gaban sif ɗin ta buɗe ta zaro wasu kaya da suke daga sama. Har ta juya za ta fita sai kuma ta kalli kayan ta ga sun tsufa da waya, don haka ta yanke shawarar ta ɗauko na can ƙasan sif ɗin masu ɗan kyau. Ta juya ta mayar da kayan ta ɗaga su gaba ɗaya a hankali ta janyo wata shuɗiyar atamfa sabuwa. Wannan ta ɗan fi kyan gani, ta faɗa a ranta tare da mayar da sif ɗin ta rufe. Ta ɗaga kayan za ta gyara musu ɗinki sai ta ji wani abu ya faɗo daga tsakiyar rigar da yake da wuta tar take gani, kuɗi ne 'yan dubu-dubu suka tarwatse a ƙafarta.
Ta tsuguna tana murmushi da mamakin yadda kaka ta samu wannan kuɗin don bata wata sana'a. Tana kwashewa tana ƙirgawa, 63,000. Ta miƙe da niyyar ta mayar da kuɗin cikin sif ɗin, sai kuma kamar an tsaikare ta wani tunani ya zo mata. Wannan ai kuɗin wayata ne wanda Kamilu ya kawo. Ta juya kuɗin a hannu ta sake ƙare musu kallo, tabbas wannan su ne kuɗin iPhone ɗinta. Ba wai wata, babu wata alama ce a jikinsu da ta gane su da ita ba, amma tabbas wannan kuɗin nata ne. To ba a yi aikin ba kenan, ko kuwa kuɗin aikin ba yawan shi ne kaka ta cika mata kuɗi haka ba. Ta ɗora hannu a ka, ko ma dai garin ya yi kawai kaka ta samu ta ɓata ta zuba wa mijinta a abinci. Tunani kala-kala suke shiga kanta a lokacin guda, don haka ta fara jinkirta jin kanta ya cushe. Sauda. Saude ta juyo, Yaya Ummu tana kiranta daga waje kamar wadda aka tunkuɗo ta fito daga ɗakin riƙe da kayan da kuɗin a hannu. Ta nuna wa Ummu sannan ta yi mata bayanin abin da take tunani. Ya Ummu ta ƙyalƙyale da dariya, tab lallai kaka. Ta taɓe baki ta ce, Kana kallon ta kamar bata san me duniya take ciki ba. To wallahi kuɗin nan ba za su koma hannunta ba, kuma idan ta warke akwai kes. Ta miƙa wa Ummu kayan tana faɗin, ki kai musu kayan kawai, ni ba zan ji ba ma wallahi. Ta miƙa mata kayan ta wuce ɗakin Umma ta batta a nan a tsaye. Haka Yaya Ummu ta haɗa kayan ta tafi ta kai musu asibitin, daga baya ta baro Umman a can ta dawo gida. Bayan sallah da kwana 3 ita ce ranar da ma'aikata suka koma aiki, kuma a ranar ne bayan lauya ɗin Momi ya gama waya da ita ya wuce kotu ya sake shigar da ƙara. Da yake ya san kan aikinsa, nan da nan aka rubuta sammaci aka ba wa ɗan aiken kotu ya kai wa Sauda a mota. Lauya ya ɗauki ɗan aiken kotu don ya nuna masa gidan daga kwatance da Madu ya yi masa. Suna isa suka tsaya a bakin ƙofa suka tura yaro suka ce ya kirawo Sauda matar Alhaji Usman. Ita da Yaya Ummu ne a gidan sai yaranta duka su biyun, sai da suka yi mamakin wannan kiran. Amma da yake an haɗa da sunan Abban sai suka zata ko aike ya yi wa matarsa. Ta saka hijabinta ta bi yaron a baya. Suna fitowa ƙofar gidan yaron ya wuce ya batta da su. Suka matsa daga inda ta tsaya suka gaisa, tana shirin tambayar su daga ina suke. Ɗan aiken kotu ya yi gyaran murya ya ce, Hajiya ke ce Sauda matar Alhaji Usman Usaini ko? Eh ni ce. Ni ɗan aike ne daga kotu. Alƙali ya aiko ni na kawo miki wannan takardar ta sammaci ranar Talata mai zuwa insha Allah. Baki buɗe take kallonsa. Ya miƙa mata takarda, ta miƙa hannu a hankali ta karɓa. Har yanzu idonta suna kan fuskarsa. Sammaci fa ka ce, to me na yi kuma? Ya mai da hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya ce, abokiyar zamanki Hajiya Rabi'a ta yi ƙararki a kan ɓata mata suna da kika yi, kina jifanta da zina. Ta dafe ƙirji da hannuwanta biyu. Ni yaushe aka yi haka? Idan kun je kotu da ita za ku yi wa alƙali bayani, na bar ki lafiya. Ya juya suka wuce shi da barista suka shiga mota suka kama hanya. Jikinta a sanyaye ta koma ta shiga gidan kamar yadda aka jefar wadda aka jefar. Ta zauna akan tabarmar da Ummu take kai. Ta jefa mata takarda akan cinyarta, ta kama hijabinta ta goge gumin da ya karyo mata. Tana bin fuskarta da kallo. Yaya Ummu ta ɗauki takarda ta fara warwarewa tana tambayar Sauda, takardar meye wannan? Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, wai sammaci ce aka kawo mun, wai Momi ce ta kai ni ƙara. Ta ƙarasa buɗe takardar ta duba kamar mai karanta, babu abin da ta iya ganewa saboda hankalinta baya wajen. Ta saki takarda a gabanta tana faɗin, ƙara kuma a kotu? To me kika yi mata? Kina daga nan da kika bar mata gidan ma bai ishe ta ba sai ta yi miki bita da ƙulli. Ni ma dai haka na gani. Ɗan aiken dai ya ce wai na yi mata ƙazafin zina. Ni wallahi na ma rasa me zan ci. Kotu fa, ni ko shaida ban bana fatan zuwa kotu balle shari'a, kuma wai ni aka kai ƙara. Yaya Ummu ta ƙara ɗaukan takardar ta mayar ta ninke ta miƙa wa Sauda tana faɗin, to yanzu ya za a yi? Gashi su Umma suna asibiti.
Ai ɗazu da kika fita mun yi waya, ta ce min gobe za a sallame su, tunda a yanda takardar ta nuna da sauran kwana 7 kafin ranar shari'a. In suka dawo ta je. Haka ne, Allah ya kyauta. To ke da gaske kin mata ƙazafin ko kuwa sharrinta ne ya tashi a kanki? Ta taɓe baki. To ya za a yi na sani, sai dai idan mijinta ne ya gaya mata, dan ni da shi kawai muka yi magana, kuma ce masa na yi wa ya sani ko barikinta ta tafi za ta dawo a ce mu raba kwana ba tare da wani bincike ba. Daman kuma sai da ya ce mun wai ban san girman ƙazafin zina ba. In dai ba shi ba na san ban yi zancen da kowa ba, sai dai kuma idan shi ɗin ne zai gaya mata. Ta kama haɓa cikin mamaki, to shi kuwa me zai sa ya yi haka? Oho, ba so yake ya yi min wulaƙanci ba, Allah ya sauwaƙe. Bare umman ta dawo mu ji. Ranar haka Sauda ta kwana cikin wata sabuwar damuwa, tana tunanin komawa gidanta, kuma sai ta ga wannan. Ya za a yi Abba ya yi mata haka? Wai me yake faruwa ne? Duk wannan tsananin son da ya ce yana mata har ya ƙare kenan, ko me hakan yake nufi? Amma ita kuma Momi ribar me za ta ci idan ta yi shari'a da ita? Wai ta yi mata ƙazafin zina. Lalle matan nan ba ta da haƙuri kuma ba ta da hankali kuma azzaluma ce. Washe gari bayan azahar aka sallami su Umma da kaka suka dawo gidan. An yi mata aiki a yatsun da doki ya take mata, don haka da ƙyar take tafiya a hankali. Babu wata babbar matsala sai jinyar yatsunta, sai kuma rikicin tsufa da ya zo mata gaba ɗaya. Don kafin likitan ya sallame ta, musu suka yi ta yi da shi da ita. Ya ce doki ne ya taka ta, ita kuma ta ce mota ce ta taka ta. Duk yanda ya so ya tuna mata ta ƙi yadda. Don haka sai haƙura ya yi, ya dai ce wa Umma babu komai, mantuwa ce kuma shekarunta ne ya sa hakan. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron shirin, to sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.